Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu kallo game da saurare, yau ma kuna tare da mu a cikin karatun fassarar littafin Daliya ta Malam Ibn Nasir, wanda za mu tashi yau karatu na huɗu kenan. Za mu tashi kuma kan baiti na huɗu, inda malam yake cewa: wa qifil matiya ala diyari ahibbatin kanul ghiyatha min az-zaman al-ankadi. Wa qifil madiya, ka tsaida abubuwan hawanka, ala diyari ahibbatin, akan gidajen masoya, waɗanda kanul giyatha suka zamo agaji ne su, min az-zaman al-ankadi, daga sharri na zamani wanda yake mafi kunci. Kalmar waqif umarni ne daga waƙafa ya ƙifu. Ana iya cewa ƙif ana nufin, ana kuma iya cewa ƙif ana nufin tsayar da waninka. So da yawa malaman Larabci sukan samun tuntuɓe a nan, sai su cewa ƙif tsaya kenan kai karan kanka, a ƙif kuma tsayar da waninka. Ma'ana kenan suna a wasu kan zaton ana ziyada ta hamza, wa ƙafa ya tsaya, au ƙafa ya tsayar da waninsa. To wannan kuskure ne. Duk wa ƙafa ya tsaya, wa ƙafa ya tsayar da waninsa, ma'ana ko da zai yi ta'addi to ba a yin ziyada ɗin hamza. Shine abin da nake nufi. Yawwa, Allah subhanahu wataala yana cewa waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun. Haka Allah subhanahu wataala yake faɗa. To saboda haka mati shi kuma wato jam'i ne na matiyatu. Ala diyari ahibba, diyar jam'in daru ne, ahibba jam'in habibu ne, jam'ul qilla. Kanul giyath shi kuma a giyath yana nufin wato agaji. Min az-zaman al-ankadi, al-ankad daga nakad ne, shine kunci, al-ankad mafi kunci, ismu tafdil ne. Wa idza mararta, idan ka shuɗe, daga marra yamurru mururan, fa hayyi, ka gaida hayyiya jama'ata ko kabilata, in humu adhinu ilaika, idan su jama'ata wasu ka saurare ka. Adhina lahu, yayi masa izini, adhina ilaihi, ya saurare shi. To in humu adhinu ilaika, idan suka saurare ka, awil manazila, ko kuma idan ba su saurare ka ba, to awil manazila, to fa ai aw fa hayyil manazila, to sai ka gaida gidajensu, jam'in manzil. Tardudi, su kansu gidajen za su dawo maka da amsa. Maimakon radda ya ruddu, tardudi, ya ce awil manazila tarudda, to sai ce tardudi, ya yi fakkin wannan tad'ifi. Wannan ya halatta a kabilar Banu Hudayl, suna yin irin fakki da dukkanin gurin da yake mudha'afi ne. Qaumun, ya ce su waye ne waɗannan jama'a tawa? Waɗansu irin mutane ne. Azizun jaruhum, makwabcinsu ma buwayayye ne, makwabcinsu ma gagarau ne. Saboda makwabta da su, da kai makwabta da su to ka gagara, ba wani abu da zai dame ka. Lakinnahum, sai dai su matsalar su ɗaya ce. Me matsalar su? Sai ce yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Yaslu bihim an walidaini wa maulidi, makwabcin da duk ya makwabta da su sai ya iya rarrasuwa da su, sai ya iya riƙe su, ya haƙura da walidaini, mahaifinsa da mahaifiyarsa, wa maulidi, kuma sai ya iya haƙura da mahaifarsa. Nan ya yi amfani da zahira wadda ake ce mata wato takidul madhi bima yushbihu dhamma a ilimin balaga. Ya ce qaumun azizun jaruhum, mutane ne da makwabcinsu ma ya buwaya, kaga wannan yabo ne. Sai ce lakinnahum, sai dai su, tunda lakinna ta istidraki ce, kaman in ka ce lakinna to alamar matsala kenan zai faɗa. Sai dai su matsalar su kawai. Sai kuma ya ƙara kawo wani yabon da ma ya fi naɗa su. Wani irin yabo ne? Wai mutane ne idan kai mu'amala da su, saboda tsabar daɗin mu'amala da su, har sai sun iya mantar da kai mahaifiyarka da mahaifinka. Wa ya kai uwa, wa ya kai mutum, wa ya kai uwa iya mu'amala da ɗanta, wa ya kai uba iya mu'amala, kyakkyawan mu'amala da ɗanshi da kyautatawa? To amma su mutanen za su yi maka abin da babarka da babanka ba za su iya maka ba na kyautatawa. Don haka in ka zauna da su har sai ka ji ba ka so ka bar gurin su ka koma gurin iyayenka. Ka duba daɗi na mahaifa inda aka taso aka saba, to har sai sun mantar da kai daɗin mahaifa ɗin saboda tsabar idan suka iya kyautatawa. Don haka za mu tsaya a waɗannan baituka na uku, sai ku biyo mu a karatu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.